To jama'a, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan shine janar ɗin sojin da aka sallama daga aiki biyo bayan hargitsin da ya faru a yankin Tera. Kamar yadda kuke gani, wannan shine babban jami'in sojin da aka kora daga aiki bayan a tashin hankalin da ya faru a yankin Tera. To a wani rahoto na ƙarƙashin ƙasa ya bayyana cewa an kori wannan janar ɗin soja ne biyo bayan a wani umarni da aka bashi a daidai lokacin da ake tsaka da wannan hargitsi tsakanin mutanen yankin Tera da kuma sojawan ƙasar Faransa wanda suke ƙoƙarin su shigo wannan ƙasa a daidai wannan lokaci. To a rahoton wani ƙarƙashin ƙasa dai da ya bayyana, an bayyana cewa a wani lokaci da mutanen yankin Tera suka tare sojawan Faransa akan cewa ba za su shigo wannan ƙasa ba, a wannan lokaci an buƙaci shi wannan janar ɗin soja wanda shi ne yake kula da wannan yanki da ya ba da umarni sojojin a wannan ƙasa ta Nijar su buɗe wa wayannan mutane na yankin Tera wuta domin su ba wa sojawan Faransa hanya su wuce. Ma'ana dai an buƙaci shi wannan janar na soji ya ba wa jami'an tsaron wannan ƙasa su buɗe wa a mutanen yankin Tera wuta domin su ba wa sojawan Faransa hanya su wuce, wanda shi kuma a wannan lokaci ya ƙi amincewa da wannan buƙata, wanda ya bayyana cewa a mutanen yankin Tera ba sa ɗauke da makami, saboda haka shi ba zai ba da izini a harbi mutanen yankin Tera ba, wanda kuma ake ganin hakan shine a itinzira wasu daga cikin manya-manyan a hukumomin wannan ƙasa, wanda hakan ta yi sanadiyar aka kori wannan janar na soji daga aikinsa. To tunda dai a rahoto ko a ce a wani bayanan sirri da suka fita na ƙarƙashin ƙasa suka bayyana cewa an kori wannan janar ɗin soji, kuma an kore shi ne bisa wannan dalili, wanda duk da cewa su hukumomin su ba su bayyana ainihin dalilin da ya sanya aka sallami wannan janar ɗin soji ba, amma dai a rahoto na ƙarƙashin ƙasa ya bayyana cewa an kore shi ne sakamakon an buƙaci da ya ba da izini a harbi mutanen yankin Tera lokacin da suka tare sojawan Faransa akan cewa ba za su shigo wannan ƙasa ta Nijar ba, wanda shi kuma ya bayyana cewa mutanen yankin Tera ba sa ɗauke da makami, saboda haka ba zai ba da izini a harbi mutanen yankin Tera ba, wanda kuma hakan ya sanadiyar ya rasa aikinsa. To daman dai sanin kowa ne bisa ƙa'ida na dokokin ƙasa da ƙasa, a ga mutumin da baya ɗauke da makami dokar ƙasa bata ba da dama a harbe shi ba ko kuma a buɗe musu wuta ba. To amma a wani lokaci an yi amfani da ƙarfi wajen buɗa masu sojawan Faransa hanya domin su wuce su shigo cikin wannan ƙasa, wanda su mutanen yankin Teran suke ganin cewa ba za su bar sojawan Faransa su shigo wannan ƙasa ba, wanda aka koro su a wannan lokaci daga wasu ƙasashe irin su Mali, su Burkina, wanda kuma ana ganin cewa kafin ma su kawo wannan ƙasar ta Nijar a wannan lokaci akwai a wasu mutane na wani yanki da ke cikin ƙasar Burkina Faso wanda su ma suka buƙaci a turawan sojoji na Faransa da kasu shigo musu ƙasa, wanda su ma a wannan lokaci suka gudanar da zanga-zanga, wanda su ma kuma ganin hakan sojawa a mutanen yankin Tera da suka ga sojawan Faransa suna ƙoƙarin shigowa wannan ƙasa, suka yi ƙoƙarin su hana su shigowa, wanda kuma aka kai ruwa rana a wannan lokaci aka yi su mutanen yankin Tera su bari wannan sojawa su shigo, suka ce ba za su bar su shigo musu cikin ƙasa ba domin ba su da wani amfani a cikin wannan ƙasa tasu, wanda su kuma sojawan Faransa suna ganin an koro su daga can kuma an ba su izini su shigo wannan ƙasa, babu ta yadda za a yi a wannan mutane su hana su, wanda kai tsaye suka kira yau shugabanninsu, wanda kuma a wannan lokaci su ma kuma shugabanni suka kira a shugabannin wannan ƙasa, wanda kuma su ma shugabannin wannan ƙasa suka kira a jami'an da ke kula da wannan yanki domin su ba da izini a buɗa wa sojan Faransa hanyar su shigo, wanda kuma hakan bata samu ba ga shi wannan janar ɗin soji wanda ya buƙaci cewa a mutanen yankin Tera ba sa ɗauke da makami, saboda haka ba zai ba da izini a harbe su ko kuma a buɗe musu wuta ba kamar yadda aka nema.